'Yan agajin nan, wallahi, musamman mawadata, masu hannu da shuni, manya-manyan mutane, lalle ya kamata kun gafala da 'yan agaji ko? Wallahi ya kamata 'yan agajin nan su zama a mayin ɗinku. Duk wanda ya mutu a cikinku, 'yan agajin nan sun fi kowa hidima a wajen. In ka ga police, gayyato shi akai. In ka ga civil defense, gayyato shi akai. In ka ga soja, gayyato shi akai. Amma ɗan agaji ne zai kai kansa ba tare da kowa ya gayyace shi ba, ba tare da gwamnati ne ta zuba musu mai a motarsu ba, ko ta ba su kuɗin acaɓa ba. Haka za su rufe shagunansu in masu shaguna ne. Haka za su bar wuraren sana'arsu tare da suna buƙatar kuɗi yadda kowa ke buƙata. Amma su bar ayyukansu su je su shafe awanni suna gumi, suna wahala, su sha wahalar da in police ne ya zo ba lalle ba ne yadda ya sha wannan wahala. Idan civil defense ne ya zo ba lalle ba ne yadda ya sha wannan wahala. Ko da wani dalili ya sa an turo shi, ba lalle ba ne ya jure wannan wahala. Amma su duk su jure. Duk wani babban mutum da ya rasu, to in aka ce babu 'yan agaji a wajen, sai kowa ya gane an samu matsala, wallahi azim. Amma abin da zai baka mamaki, sai ka ga masu kuɗi da manyan mutane, wani yana da damar da yana da ofa ta aiki, zai iya rarrabarwa, amma ba zai taɓa tuna akwai 'yan agaji ba. Ko ma a wace ƙungiya, an kai ɗan ɗariƙa ne, akwai 'yan agajin ɗariƙa. Da yawansu sun gama sakandare, suna sha'awar aikin force. Da yawansu sun gama jami'a, suna da takaddunsu. Ka samu dama za ka iya ba da aiki, me yasa ba kwa tunawa da su? In kai ɗan ɗariƙa ne, akwai na ɗariƙa. In kai ɗan izala ne, akwai na izala. In kai ɗan salafiya ne, akwai 'yan agajin salafiya. Ni tun da nake, ba wanda ya taɓa mun tayin wata ofa ya ce a ba wa 'yan agajin nan naku, suna ƙoƙari, a samu ko mutum ɗaya a bashi wannan, ga wannan slot ɗin na aiki, tare da ana rabawa. Babu wani mutum da ya isa a society ce baya amfana da 'yan agaji, ka'inan mankan kowaye shi, ko akwai? Babu shi. Ba albashi suke da shi ba, ba allowance suke da shi ba, balle pension da gratuity. Hasali ma su suke saka nasu kuɗin. Baya da wannan aikin da kaga suke yi, kuma suna donation a tsakaninsu, suna haɗa kuɗi na gudanar da ayyukansu na agaji. Amma sai kaga mutum ya girma, ya samu dama a gwamnati, bai taɓa ɗaukan slot ɗaya ya ce to a ba wa 'yan agajin nan ba. Jama'a, da ana yi mu za mu sani, don mu muke tare da 'yan agaji, mu muke aiki tare da su. Masu kuɗi da suke fidda zakka, masu kuɗi da suke fidda zakka, ban taɓa jin wani mai kuɗi ko a ɗariƙa ko a izala ko a salafiya ya cire zakka ya ware wani kaso ya ce da Allah wannan a ba wa rundunar agaji su ɗan kacancana a tsakaninsu. In za a bayar, don ta hannunmu za a bayar. Ni ba wanda ya taɓa bani, kuma ko rantsuwa ne, duk waɗanda muke da'awa da su ba wanda aka taɓa bashi. Da kaji ana ba wa malamai zakka, ai saboda ɗawainiyoyin da suke tare da su. In ka ba su su ci, ko malami ya kai ɗan ƙaru na arziki, yana cikin waɗanda aka ba shi zakka ya cancanta ya ci. Wanda bai san wannan ba ya sani. A salsalar hudubobin da na gabatar na zakka na ce babu laifi. Shehu Ɗahiru Bauchi, kowa ya yarda mai kuɗi ne, yaka ji wasu jahilai suna cewa yanzu ba wani Ɗahiru Bauchi ana bai zakka ya karɓa. To Allah ne ya ce a bashi. Kai ɗan bakin ciki, sai ka mutu. Allah ne ya ce a bashi. Allah da ya raba zakka, ai zakka Allah ne da kansa ya raba ta. Akwai mutanen da ba a duba wadatarsu, kawai Allah ne ya halatta musu. Sa'i mai karɓan zakka, idan adadin abin da ya karɓo ma duka bai wuce a bashi allowance ba, to sai a tattara. Kila ana bashi allowance na 1 million a shekara, kila tsarin percentage aka yi, yana samun abin da ya kai 1 million, sai ya zama duk zakkar da aka tara a shekarar ba ta wuce 1 million ba. Sai shugaba ya ce to ka riƙe ma wannan 1 million ɗin kawai shikenan. Duka zakkar ma an tattara an ban masa. Ba malamin da i gyara a wannan. Ka san mu kankan ba ta yi yawa a addini, kaga jahilin da ko babin tsarki bai gama ba.
Amma kuma zai zauna ya faɗi abin da ya ga dama. To ana ba wa malamai saboda su karan kansu in sun ci ya halatta. Kazalika kuma suna tare da gajiyayyu kamar irin 'yan agaji. Ana sa ran ƙila su bincina musu. Ya san wane yana buƙata, wane yana buƙata. Kar ma ka bayar ta hannun malamin, su 'yan agajin ne mai su mana. Ka ba su. Sai ka ga mutane duk ba sa kawo irin wannan, ba suna yi don wannan ba ne, amma wannan yana cikin abin da ya kamata al'umma su lura da shi. Wa'annan mutane sun cancanci al'umma ta sa su a cikin tunaninta. Idan ta samu wata dama ta tallafi, ta tallafa musu. Waɗanda suke buƙatar aiki, ta samu damar aiki, ta ba su. Waɗanda suke buƙatar tallafi, ka cire zakka ka tallafa musu. Amma duk wannan mutanenmu ba sa tunani game da shi. Allah ya ji kan Baba Dafa. Yake tambayar mu lokacin da ya zama ciyaman na Ali ibn Abi Talib, ya ce a kawo masa boca ta yan agaji. Aka ce boca kamar ya ce ya salarin su ya gani. A yi nazari game da shi. Aka ce alan goro, ai su yan agaji sojojin Allah ne. Ya ce kamar ya? Aka ce ba abin da ake ba su. Yan agajin ya ce yanzu kuna nufin duk abin da yan agajin nan suke ba a ba su allowance ɗin ko? Ya ce a'a. Ka to abin naku da gyara. Wallahi har ya rasu magana yake ce ni dai abin ku na yan agajin nan sam ni ban yadda da shi ba. Yanzu yan agaji a ce a ba su allowance, sai shugaban agajin, daraktan agaji ya ce mai ai su suke bayarwa, su ma duk wata ma akwai abin da suke bayar. Yan agaji. Saboda wannan zai daɗe bai kama kan ɗan boko ba, zai daɗe bai kama tunaninsa ba. Wallahi ba a ba su komai, su ne ma suke ba da nasu, kuma su ba da lokacinsu. Kaga dai duk wanda isa duniya a gaba ba zai yi aikin agaji ba. To wannan yana cikin darussa, wato da na ga 'yan agajin nan yadda suke aiki ba ji ba gani, sai na ce yanzu wa'annan matasa, wa'annan zarata ba su da salary, ba su da allowance, ba su da pension balle gratuity. Sun ba da kansu ne wa Allah. Suke irin wannan ƙoƙari saboda neman aljanna. Allah, abin da waɗannan mutane suke nema ka ba su. Wallahi abin da kawai na ci, wa'annan mutane sun cancanci Allah ya karrama su, saboda ba da rayuwarsu da suka yi da lokutansu kawai don su hidimta wa addini, su hidimta wa al'umma. Kuma ko sannu ba mai ce musu, ko sannu haka za su gama wannan aikin. Wani ma a wannan ta hanyar wannan aikin suka taka sai izagi, kuma su shanye, ba zai sa su kasa a gwiwa ba, su cire kuɗinsu su ɗinka uniform ɗinsu. Kuma ran da kai wani laifi, hukumar agaji ta dakatar da kai, ta je ta ƙwace uniform ɗin, ya ka bayar. Haka tsarin aikin yake. To hanya ce kamar yadda na sha gaya wa 'yan agaji, wallahi in kana neman hanyar shiga aljanna a sauƙaƙe, ka shiga agaji. Wallahi. To yana da kyau al'umma tana yi wa waɗannan mutane tukuici, tana musu tukuici, ba don wannan suke ba, amma sun cancanci al'umma tana musu tukuici, musamman waɗanda suke da dama. Dukkan ku waɗanda kuke da daman nan cikin 'yan siyasa da masu mulki da masu kuɗi, ku sani cewa kowannen ku in ya mutu, haka 'yan agajin nan in babu su sai an ga gurbinsu. To lokacin da kuke da damar ku kuke nan, ya kamata kuna tunawa da su. Wannan tunatarwa ce.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmud Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmud Adam.